Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Masu subscribing, mun gode. Yau za mu yi fried rice yadda ni nake fried rice ina dai gashi. Da farko za a ɗora tukunya a wuta, a zuba mai ya ɗan yi zafi, sai a kawo yankakken albasa a zuba, a ɗan sossoya shi. Sai a kawo dakakken tafarnuwa da citta, shi ma a ɗan sossoya shi. Sai a kawo vegetables, wato kayan lambu ake cewa ko, gashi nan dai. Frozen one nayi amfani da shi gashi. It depend yanda mutum yake son vegetables ɗin, idan kaɗan ko da yawa dai ya danganta. Ga nan turmeric na sa, na sa curry powder, na kawo thyme da maggi na, na zuba na jujjuya gashi kamar yadda ake gani. Da na kawo yankakken tumatur da tattasai. Ba da yawa ba, na ga tumatirin guda ne da tattasai guda da rabi. Ga nan na sossoya shi. Sai na kawo shinkafa wanda na wanke, sai na ɗan jiƙa shi. Yayi kamar 30 minutes zuwa 1 hour haka. Ga nan sai ki ta ɗan jujjuya shi kina soya shi dai shi ma dai. Ki tayi kamar ki ɗauki kamar minti 15 haka kina yi. Dan gashi nan yaji ne nan na ɗan zuba barkono. A dai rage wuta kar ya ƙone gashi nan. Sai na zuba gishiri don ɗanɗano kada yayi yawa ɗin. Na motsa sai na kawo ruwa gwargwado wanda zai rufe shinkafan sai na zuba. Bayan an zuba ruwa sai a jujjuya shi dai, sai a rufe, a ɗan rage wuta kar a cika ruwa wuta don kar ya ƙone. Bayan wani lokaci sai a duba. Idan da buƙatan a ƙara mashi ruwa sai a ɗan ƙara, in ko ba buƙata, nan dai ban ƙara ruwa ba. Yanzu zan saka soyayyen dankali na wanda na yanka into cubes haka nan, sai na soya shi ga yanan. Wato yana ƙara mashi daɗi ne shi ma in ka haɗa shi da wannan dankalin gaskiya gwargwado. Sai a jujjuya, sai a ɗan rufe shi a ƙara rage wuta. Shi fried rice ba a son shi ya dafe ko ya caɓe, ba kuma a so ya yi ƙarfi ƙwarai gaskiya. Iya gwargwado dai. Bayan wasu mintuna haka, bayan ɗan lokaci sai a buɗe, idan ana so sai a zuba yankakken albasa. Shi ma yankakken albasan yana ƙara mashi wani garɗi, wani daɗi ne gaskiya gwargwado. Gashi nan sai a kashe wuta, sai a yi serving yanda ake so. Da nama, kifi ko ma ba komai ma mutum zai iya ci. Gashi nan dai nawa yadda na ci shi. Masha Allah. Da Allah ku gwada ku gani ku bani labari. Na gode.